Ko mai girma gwamna yana cin arzikin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Dan da irin wannan a baya ma nema maganar Najeriya ma shi ta cancanta da shi, domin a wata 2 zuwa 3 in ya hau wannan mulkin, da yardar Allah za ka yi mamaki. Ina ƙara tabbatarwa da dukkan wanda Allah bai bashi abu ba, to yayi haƙuri, ya san Allah ne ke ba da mulki. A yanzu fa a rayuwar da ake ciki, idan ka je unguwar talaka ka ƙirga kamar gida 100, da ƙyar za ka samu 10 masu ci su ci sau uku a rana. Alhamdulillah, an yi zaɓe yadda ya kamata, domin ko da irin su Jigawa da Kaduna da sauran ɗan inda aka yi na APC bai yi kyan da na NNPP ya yi kyau ba, domin ba don wani abu ba, mutane sun fuskanci kuma meye Kwankwasiyya. Sun san duk Najeriya ba su da wata mafitar da ta wuce Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai da haka na gode wa Allah, ba ma abin da ya burge ni, tashoshin mota, akwai 'yan adaidaita sahu wanda na yi imani da Allah wannan duk na Rabi'u Musa Kwankwaso ne.
To amma zaɓen da ake zargin cewar dakan ɗaka kuka yi, wato iku-iku ne, babu wasu jam'iyyu da aka bai wa dama. Kai kuma gashi yanzu kana cewa zaɓo ne na zakaran gwajin dafi.
Gaskiya ne. Ai kar ka manta, ko akan tsadar mai da tsadar kayan abinci, mu ai riga an gama mana kamfen. Idan mutum ya san abin da yake yi, ai nan gaba ma kaɗan sai ka ce na ɗan APC ka rasa, sai da yanayin da ta sa Najeriya a ciki.
Su ne fa da ke sama.
A to sama, ko kai yanzu ai ka san daga gidanka zuwa nan man nawa kake sha a motarka, ko kuma nawa kake biyan adaidaita sahu kana zuwa. Me amfanin wannan?
Kumbotson da kake magana cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ana ganin cewar a ita kanta Kumbotson akwai abubuwa da suka faru wanda ana ganin cewar akwai sato kasa katsi ko kuma wasu 'yan abubuwa waɗanda a iya cewa na da suka kawo tasgaro a lokacin zaɓe.
Eh, ban so in ƙwaƙulo ma wasu maganganu ba, amma ya zama dole sai na yi ɗan bayani a kai. Ka san shi a kulliyomin idan mutum bai fuskanci yanayi na tafiya ba, to idan yayi wata kwamacalar za ka iya mai uzuri. Sai da abin da yake faruwa, shi wannan ɗan takara da ake kikikaka da shi sun fito ne wajen su biyar, sai da aka jagori suka yi shawara suka tsaida shi. Bayan an tsaida shi, daga baya ya aka yi aka ga da lam'a a tafiyarsa, saboda haka wannan ta ba da dama aka sake tsaida wani, kuma wanda a lokacin ba a so a wofintar da shi ba, an ce za a bashi wasu matakai. Shi mulki Allah ne ke bayarwa. Yayin da ka nuna zaƙalƙalewa ko lalle sai ka yi, idan Allah bai nufa kai ba ne, ka ɗora kanka aiki. Ko ni nan na yi tallarsa a nan gidan rediyo, amma ni ba zan yi jayayya da tsarin jam'iyya ba, domin Madugu duk inda abin da ya hanga, na yi imani da Allah abu ne mai kyau wanda shi ne mafita na talaka. Dan da irin wannan a baya ma nema maganar Najeriya ma shi ta cancanta da shi, domin a wata 2 zuwa 3 in ya hau wannan mulkin, da yardar Allah za ka yi mamaki.
Amma mulkin Najeriya ana ganin al'amari ne wanda ake kallon sa kamar hangen dala, wataƙil mutum sai ya zo kusa da mulkin sai kuma a ga saɓanin haka. Ba kwa ganin cewar shi wannan gwani naku da kuke ganin kamar zai iya, idan aka je kuma za ta iya sauya zani ga misali?
To, ba zan ƙi magana ka ba, amma ba haka ba ne. Sabida hujjata, a yanzu fa a rayuwar da ake ciki, idan ka je unguwar talaka ka ƙirga kamar gida 100, da ƙyar za ka samu 10 masu ci su ci sau uku a rana. To saboda haka idan ma ba a ankara ba, ai ka ga akwai wani shugaban ƙasa da ya ce jiki magayi, za a sake tasa irin wannan. Domin shi taimakon mutane zai zo, ba wani abu yake nema ba. Duk wani abubuwan da yake nema na rufin asiri Allah ya bashi. Shi wannan bawan Allah da suke ta tababa da shi, Abdullahi Kali Fasad, yaro ne matashi wanda ya san tsarin Kwankwasiya, domin ba wancan ɓangaren da suke kikikakan na ba san kuma me Kwankwasiya ba. Ita Kwankwasiya za ka yi ɗa'a, za ka yi biyayya, za ka mutunta na gaba, kuma za ka yarda da umarni tun daga kan local government, state, sama Madugu. Sai da haka in an baka umarni, yanzu kaga kamar wancan da muke ta wannan abubuwa da su, yanzu shi da aka je aka nuna shi, waye ya kai shi kotu? Wanda ya kai shi kotu ba wanda aka ci mutunci. To mulki Allah ne bai bayarwa, idan bai baka ba ka yi haƙuri. Shi Madugu duk abubuwan da yake na yi bisa adalci, Ba za a baka ka wofinta ba.
Amma ana ganin kamar ga waɗanda al'umma watakil suka iya nunawa, sai kuma aka samu saɓani yayin da aka je wajen tantancewa shi ga jagoran nan.
To gaskiyar magana, abin da zan nuna ba magana ce guda ɗaya. Ai idan kana cikin Kwankwasiya, kana ko mai girma gwamna yana cin arzikin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai da kowa yanzu mu duk duniyar nan arzikin wa muke ci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da irin wannan ma nake nuna dukkan mutane suke ba mu matsala a jihar Kano, kar su manta ita fa rayuwa kullum su ɗan ƙarunan su Fir'auna su duk sun yi sun wuce. Sai da haka duk abin da za ka yi na zalunci, Allah yana ganin ka. Akwai a baya wani za ga wani shekararsa 1000, wani shekararsa 100, sai da haka sun mutu, kuma dole ne za a je a tarar da Allah. Sai da haka duk masu tunanin su kawo naƙasu ko wani matsala, tunda ba mulkin soja ake ba, kaga ba wani dalili. An yi zaɓen nan a Jigawa, APC ta yi ta ce ta cinye. An yi a Kaduna, ta ce ta cinye. To mu kwara namu mutane ma sun fito sun karɓe shi, ko sun zo sun zaɓi abin da ya musu. Kuma wanda jam'in nan
Al'umma sun fito sun yi zaɓe kenan.
To ina ji baka Kano ranar, na tabbatar da baka Kano. Da kana Kano, wallahi na gama ni da kai na yi rantsuwa ne ma a matsayin na musulmi. Da na fito na ga yanayin gari, yan adai sau sun yi biyayya, wallahi tallahi ina Rimin Hanza a ƙasa da zo Bosto, daga nan har gidan zuwa ƙasa na tafi. Sai da baburan ma gaba ɗayan ma ka gansu ba su ɗauke ka, domin sun yi biyayya. Da haka nake cewa mai girma gwamna a ƙara jawo 'yan adaidaita da sauran 'yan tashoshi da waye, a taimaka a yi abubuwan da ya kamata, domin dama akan wannan tsarin ka ginu, domin tsarin ka ne adalci. Kuma da wannan mai girma gwamna nake tuna ma akwai Aminu Zof, sai da haka yana taimaka jam'iyyar NNPP, sai da haka yana ƙoƙari sosai akan harkar jam'iyyar nan. Yanzu ko mu a tashar rami in aka tsaye da kai cak, in ka zo fly over, to aikinsa ne zai tsayar, saboda ya daɗe yana kula da al'amuran jam'iyya, wanda kuma kai kanka mai girma gwamna ka sani, dan a baya na program ma na ce kana sane za ka neme shi, domin mun san ayyuka ne da yawa a gabanka.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina ƙara tabbatarwa da dukkan wanda Allah bai bashi abu ba to yayi haƙuri, ya san Allah ne ke ba da mulki. Sannan su ko masu zagon ƙasa kar su yi tsammanin wani wayansu ne. Ita rayuwa komai lokaci ne, idan lokacin ka ya wuce dole za ka yi haƙuri, wanda Allah ya nufa lokacinsa ne ya ɗora. Sai da haka ina wa mutanenmu na fly over gaba ɗaya na tashar rami da mutane na Sheka gidan leda da na Hausa UNCP, akwai Abubakar Bala wanda mutum ne mai haƙuri, shi ma ya fito takara amma haƙuri yayi da aka zo aka ce ga wanda aka tsare yayi biyayya. Sai da haka ina jinjina mai, kuma Allah ya ƙara kawo babban rabo a gaba, Allah ya sa in ya gama shi kuma ya ɗora.